Kai ma ka taɓa yi wa garinku addu'a? Ka taɓa yi wa garin da kake cirani addu'a? Wannan shine abin da ya kamata mu gane. A cikin wannan hadisin kishin ƙasa ne yake fitowa. Da yawan mu 'yan Najeriya, in aka ce kishin ƙasa, sai mu ga kamar ƙauyanci ne ma. Me wani kishin ƙasa? Saboda mu 'yan taɓare ne, 'yan tamutu ne, 'yan tawargaje ne, shi yasa ƙasar ta ƙi gaba. Manyan ba san ƙasar suke ba, mu ma ba san ta muke ba, talaka baya so, mai kuɗin ma baya so, kuma saboda tsabar sakarci. Yanzu nan in talaka ransa ya ɓaci, sai ya hau titi ya ta kai fasa komai, shi a nan yake morewa. Su kuma manyan sun sace kuɗin da za a gina ƙasar, su kuma a nan suke morewa. To kowa baya son ƙasar, yasa ƙasar ta ƙi gaba, saboda ba ma son ta. Abu na farko da muka rasa kenan mu 'yan Najeriya, wanda ya kamata mu kuka, mun rasa kishin ƙasa. Ba wani ɗan wata ƙasa a duniya da za ka je ya taya ka ku ɓata ƙasarsa, da za ka je ka zagi ƙasarsa ya taya ka, ko ka je yana zagin ƙasarsa, sai ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ya zagi ƙasar, ya zagi shugabannin ƙasar, shi yana ganin ma wayewa ce. Ya sha furarsa ta masa karo, sai ya zagi kowa. Ya ci indominsa ya yi miƙa, sai ya zagi kowa. Wannan kuskure ne, jahilci ne. Duk ɗan halak yana kishin ƙasarsa, yana kishin mahaifarsa. Annabawa sun ba da kyakkyawan misali. Ko dai ƙasar da aka haife ka, ko ƙasar da Allah ya ƙaddara maka ka zauna a cikinta. Domin sau da dama mutane ba inda aka haife su nan kuma me suke rayuwa ba, sai a haife ka a wani waje daban, sai kuma Allah ya ɗauko ka ya kawo ka wani waje, kuma nan ka rayu daban. To cikin biyun wanne ne ba naka ba? Duka naka ne, da garin da aka haife ka da garin da kake cin arziki. Manzo Allah ba ɗan Madina ba ne, cin arziki ya kawo shi Madina, amma kaga yadda yake sirfafa mata addu'a. Ka san ko in zai wa garin da yake cin arziki addu'a ɗaya, to mahaifarsa nawa zai mata? Sai mata biyu ko uku ko sama da haka. To haka ya kamata. Da wannan zaka gane duhun kanmu, dukanmu a matsayinmu na 'yan Najeriya ba wani abin cirewa a ciki. Idan ka ce mu mutanen arewa ne, muna zagin ƙasarmu. In ka ce inyamurai ne 'yan kudu da sauransu wanda suka zo arewacin arziki, su kuma ba inda suke wa zagon ƙasa irin arewa, kuma nan suka zo cin arziki. A garin iyayensu ba su da arzikin da suke da shi a nan. Garin iyayensu ba zai zauni ba, nan ne mazaunarsu. Yanzu duk wani inyamuri da zai ɗaga hanci ya hura hanci ya ce a raba Najeriya, raina wa ɗan arewa hankali yayi. Raini ne, sun ga makwancinmu ne. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, rana ɗaya ka kai inyamuri garin su ba zai iya zama ba. Da kuɗi zai baka ya fito. Mahaifarsa ce, amma ba za ta zauni ba. Nan Allah ya ba su dama su ci arziki, nan Allah ya ba su dama suka samu kuɗi, amma kuma nan suke kawo ƙwaya don ‘'ya'yanmu su lalace, nan suke yaɗa ayyukan ta'addanci. Mafi yawancin ayyukan ta'addanci su suka kawo mana suna kidnapping ne, ko wannan ne damfara kuɗin ruwa, zamba cikin aminci, yin ayyuka jabu ne, kayayyakin jabu, duk wani abu da aka yi mai kyau sai sun yi ɗan jabu, duk su suka kawo wannan. Armed robbery ne, duk su suka kawo mana wannan. Inda hankali da tunani, inda kake cin arziki ba wajen ka lalata ba ne. Wasu daga cikin manyan attajiranmu mu 'yan arewa, ana ba mu labari, in labarin ya inganta, sun je sun yi kaka gida a Legas. Aka ce, "Wani, ka dawo Kano mana, ko ka dawo arewa mana, ka zo ka investing." Ya ce, "A'a, ba zan iya dawowa arewa ba, ba zan iya zuwa in zauna a arewa ba. A can na samu kuɗin, kuma yanzu idan na dawo arewa in zo in gina waɗannan abubuwan da na gina a can, ba za su gina ba arewa. Arewa ina wuta?" Ɗan arewa ba su da kishin su biya kuɗin NEPA don a kawo musu wuta. Sannan kuma ane musu bita da ƙulla, in ma sun biya kuɗin ba za a ba da wuta ba. Duk an kwashe kamfanin nuka an mai da su kudu, duk namu nan sun zama suto saboda babu wutan NEPA. Kamfani ko duk ƙarfinsa bai isa ya aiki da diesel ba, domin babu riba. NEPA ce kaɗai za ta iya baka wutar da za ka iya sarrafa kaya kuma ka samu riba kuma ka biya kuɗin NEPA. To kaga idan ya nuna haka cewa namu su suna kishin can, ko su ma wasu Allah ya ɗebe su ya kai su can ya zaunar da su, su ma wasu Allah ya ɗebo su daga can ya kawo su nan ya zaunar da su, to ya kamata mu gane kenan dukkan mu muna da buƙatar juna. Abin da kawai ya rage shine mu talakawan mu su zama suna da wayo. In ka tashi tun daga Kano ka tafi Ibadan, ko ka tafi Onitsha, ko ka tafi Port Harcourt, ko ka tafi Lagos, bai kamata ka je kana yankan farce ba. Bai kamata kai takanas daga Kano duka yanke farcen mu ne? Ba wata sana'a da za ka yi har ka tashi kai wannan tafiya mai nisa ka tafi kana yankan farce.
Ko ka tafi can a samu kana wankin takalmi. Wani irin sakarci ne, duka wanke takalman Kano. In dai sana'a wankin takalmi yayi, zaka iya yin ta a nan. Amma in ka je can ka nemi sana'a mai rai. Kuma manyan mu, shugabanninmu, gwamnoninmu, 'yan majalisunmu, musamman gwamnoni, ku rinka takura su a nan dan su ma a can su rinka sakewa mutanenmu mara su yi fitsari. Mu a nan ku ba su rumfunan kasuwa, kuma hana 'yan gari. Wani abin ma za ka sha mamaki, rumfar kasuwar ba ma ta gwamnati ba, har ta masallatai. Yanzu masallacin Fage, kun san nawaye? Masallacin Fage na gwamnati ne, na masarautar Kano ne, duk kayan masarauta na gwamnati ne. To duk shagunan da suke jikin masallacin Fage na France Road duk na masallaci ne, mallakar gwamnati ne, kuma mallakar musulunci ne. Amma ka je ka irga cikin mutum 10 da suke zaune a shagunan masallacin Fage, musulmi nawa ne, inyamurai nawa ne? Mu ka je jihar Inyamurai ka gani, a wace kasuwa za ka tarar da musulmi? Satin da ya wuce ina Abuja, ana gaya min wata kasuwa ta kayan gine-gine ta Inyamurai, gabaki ɗaya babu Bahaushe a cikinta. Mutum ɗaya ne gara a cikinta, amma gaba ɗaya Inyamurai ne a cikinta kaf. Yanzu ka je kasuwar Ƙofar Ruwa, babu su? Duk wata kasuwa da ka sani. To asali manyanmu sun tashi da wannan kishin suka daina. Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da ya gina kasuwar Sabon Gari, Abubakar Rimi Market sunanta, kasuwar Sabon Gari, ya hana dukkan Inyamurai rumfa a cikinta. Suka yi ƙungiya, suka zo suka samu Rimi, ka ba mu rumfuna a cikin, ya ce ku je ku gaya wa gwamnoninku, in suka ba wa Hausawa 'yan arewa rumfuna a kasuwar Onitsha, kasuwar Fatakwal, kasuwar kaza, ku zo zan ba ku. Amma a hankali a hankali wannan kishin ya mutu a cikin manyanmu. Shi yasa duk yadda za ka zaburar da talakawa ka ce in sun je kudu su yi manyan sana'o'i, ba a ba su damar. Inyamuri zai zo daga tebur ya mallaki rumfa, amma kai in ka je tebur ɗin ma ba za a baka ba. Tsoro ma kake kar a raɗe ka, in ka tafi da jarin ma dole sai ka cinye shi. A ƙarshe dole ka koma yankan farce, ƙarshe dole ka koma tura kura, ƙarshe dole ka koma wankin takalmi. Kuma a hakan ma ba a bakka ka zauna lafiya ba. Ranar duk da iskancin su ya motsa, su bi su su rarrabe. Su kwa suna nan a cikin manyan kasuwanninmu, a manyan unguwanninmu. Kai a Kano, kaga dai ita ce ƙarshen inda musulmi Bahaushe ɗan arewa zai yi alfahari da shi, ko? Ba wai na iya Najeriya ba, duk na Afirka. Domin duk wani musulmi da ya shigo Kano ɗan Afirka yana jin ya zo gida. To amma a Kano akwai unguwannin da wallahi inyamurai ne suke a wajen, gaba ɗaya sun siye su. Yanzu ka je nan bayan jikin airport ka gani. Asali lokacin da aka yanka unguwannin, ina jin ko lokacin gwamnatin Shekarau ko gwamnatin Kwankwaso, musulmi suna siya, sai suka koma in musulmi ya je yayi gida a wajen sun dame shi kenan da fashi da makami. Sai da haka suka kori musulmi da wayo a wajen. Duk sai ka je ka tarar inyamurai ne a wajen. Yanzu ka je jihohinsu ka gani, akwai unguwar Hausawa da gidajensu na kansu. Amma haka za a samu wani mara kunyan inyamuri ya taho ya zo neman ƙuri'an mu. Alherin Allah ya gaida gwamnan Kaduna El Rufa'i. Wani inyamuri ɗan taware, ɗan ta'adda, wanda ya kamata ya fi a ɗaure shi, amma ya takarar shugaban ƙasa yake yi. Ya je Kaduna, El Rufa'i ya gaya masa magana mai kyau, ya ce lokaci kaza na taɓa zuwa jihar wane lokacin yana gwamna, ya sa aka kama ni, aka tsare ni. To amma shi kuma yau gashi ya zo Kaduna campaign, kuma ni ne gwamnan Kaduna a yau. Duk wani security agencies, 'yan sanda a ƙarƙashi na suke inda a Kaduna suke, DSS a ƙarƙashi na suke inda a Kaduna suke, sojoji a ƙarƙashi na suke inda a Kaduna suke, ni ne chief security, zan iya sa a kama kowa. Amma ina gaya masa ni ba zan sa a kama shi ba saboda ni ɗan arewa ne wayayye, ba ba ƙauye ba ne. Wani lokaci idan irin waɗannan abubuwan suka zo min, takaicin ya motsa min, sai in tuna to Allah yana da hikima. Da Allah ya sa yadda 'yan kudu suke ƙin mu haka muke ƙin su, da yau ba Najeriya. Allah da tuni ƙasar ta watse. Amma Allah cikin hikimarsa ya mai da jaki wawa dan ka haushi. Cikin hikimar Allah ya mai da raƙumi dolo dan ka haushi. Cikin hikimar Allah ya mai da doki wawa dan ka haushi. Ya mai da saniya sauna dan ka hauta. Amma da Allah ya sa wa jaki hankali, ka isa ka haushi? Bari ka dora masa kaya. Da Allah ya sa wa saniya wayo, tana da wayo, ka isa ka jata da wannan murɗe ɗan kahon nata? Billahi lazi sai ta kashe abbatuwa duka, ɗaya dai bata yanku ba.
To Allah hakimu ne, yana da hikima, sai ya sa waɗansu su zama 'yan dolaye dolaye don waɗansu kuma su samu dama. To amma fa wawa ba mahaukaci ba ne. Wawa ba mahaukaci ba ne, haka Bahaushe ya ce. Laysa al-ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi, lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Wawa baya shugabanci, amma dole shugaba sai ya ari sifar wawaye dan a zauna lafiya. Kana ji kana gani ɗanka zai zo ya dunkula hannu ya ce, "Baba, na ɓoye," sai ka ƙyale shi. Ko ba haka ba? In ka ce za ka murɗa hannunsa zai ba sai ka karya shi. Da haka mu ne shugabanni. Allah ya sa muka ari sifar wawaye dan ƙasar ta zauna lafiya, ba dan ba mu da wayo ba, ba dan mahaukata ba ne ba mu. Da haka ƴan kudu, ku shiga taitayin ku. Kifi na ganin ka mai jar koma. Kifi na ganin ka mai jar koma. Wallahi ba wanda zai mulki Najeriya a zauna lafiya in ba dan arewa ba. Duk wanda ya mulki Najeriya ba dan arewa ba, sai kaga ya so kansa, ya so al'ummarsa, ya so ɓangaren sa. Namu ne kawai kana ji kana gani sai a mare ka, sai su kau da kai su ƙyale dan a zauna lafiya. Amma nasu ba za su yarda da haka ba. Idan tarihi bai manta ba, inda za ka rinka tunano illar da suka yi mana lokacin da suke mulki nasu, wasu ma fa mu namun ne suka yi musu alfarma, suka ba su kuɗin kamfen, suka fito da su daga kurkuku, suka yafe musu hukuncin kisa, suka ɗora su, amma ba wanda suka nakasa kamar mu. Duk wani abu na ci gaban mu sai da suka kwashe, suka kwashe, kai hatta makamai da a ka'idar tsaro na ƙasar kowane ɓangare sai an kai masa makami an ajiye, amma namu suka kwashe. Alhaki da suka kwashe namu suka kai can, makaman suka rinka tashi suna kashe su. Allah kenan. Da haka dai naka sai naka, 'yan arewa ku yi hattara.